Shi wannan kwamiti yana da mutane mai yawa, masu yawa, wanda za su yi wannan aiki a ƙarƙashin shugabancin kwamishinan ayyuka, gidaje da sufuri. Akwai kwamishina wanda yake in charge of sports and social development. Akwai kuma kwamishina a ofis ɗina wanda yake aikin special services. Akwai chairman na kwamiti mai kula da harkokin kasuwanci na majalisar dokoki ta jihar Katsina. Akwai mai bani shawara kan ainihin kasuwanni da ci gabansu. Akwai wakilin ma'aikatar shari'a. Akwai kuma wakilin ƙungiyar dattawa ta jihar Katsina. Akwai wakilin 'yan sanda. Akwai wakilin wato NSS. Akwai wakilin 'yan civil defense. Akwai wakilin SEMA. Akwai wakilin department na kashe wuta ta jiha. Akwai kuma wakilin department ta kashe wuta ta gwamnatin tarayya. Akwai wakilin 'yan jarida. Akwai wakilin 'yan sa ido. Akwai wakilin masarautar Katsina, Alhaji Sa'idu Abe Marafan Katsina. Akwai shugaban Munazzamatu, Alhaji Sheikh Ishaq Nuhu. Akwai kuma Alhaji Lamis Mustapha Gafai Ɗan Maliki, wanda yake shine shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Katsina. Akwai Alhaji Abba Labaran Albaba, wanda shine chairman na ita wannan kasuwa wadda ta ƙone, wato Katsina Central Market. Akwai wakilin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a cikin wannan kwamiti. Akwai kuma wakiliyar mata a cikin wannan kwamiti. Sai kuma ainihin Muhammadu Sani Katsina, wanda yake assistant director ne a ofishin sakataren gwamnati, wanda shine zai zama sakataren wannan kwamiti. To, abubuwan dai da ake sa ran wannan kwamiti su yi ya haɗa su gano dalilai da yadda wannan wutar ta tashi da kuma irin ɓarnar da ta yi, kuma ta gano mutane da kuma kantuna ko shagunansu da suka ƙone, kuma da ainihin abubuwan da suka ƙone, kuma da ƙiyasin me suke ganin an yi asara a wurin, kuma su ba da shawarwarin yadda za a ƙara inganta kasuwar kuma a kare afkuwar irin wannan abubuwan, wato irin annoba irin wannan. Kuma suna iya ɗauka ko su jawo wani mutum ya zama cikin memba na kwamiti ɗin wanda suke jin akwai shawarwari ko taimako wanda zai ba kwamitin domin ya gabatar da aikin shi. Wannan kwamiti ana sa ran zai ba da rahoton shi sati 4 daga yau, ranar ƙaddamar da su. Da wannan ne nake wa kwamitin fatan alheri, kuma Allah ya sa su yi aiki mai inganci, kuma Allah ya sa su yi aikin da za a ce alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.